Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Ko da suka isa gidan Hajiya Mama, tun daga gate suke jin kamshin turaren wuta. Baba mai gadi sai hangame baki yake yi kamar yadda ya hangame gate ɗin gidan. Sa'id murmushi kawai ya yi masa ya fice daga motar. Sashen Mahawish yake ta kallo dan baya so a ga rashin kyautawar sama. Tsaye yake bai san ina ma zai nufa ba. Ya ga Hajiya Mama da kanta ta kama hannun amarya ta haɗa da nasa, sannan ta yi musu jagora zuwa ɓangaren su. Har ƙuryar ɗaki ta kai amarya ta ajiye. Dangin amarya lamarin ya musu daɗi ƙwarai matuƙa, sai yaba wa uwar mijin suke yi. Ango kuwa ban ɗaki ya shiga ya bar amarya zaune a bakin gado tana kuka, saboda ba yarinya ba ce, za ta kai shekaru 31. Tabbas ta fahimci an musu ƙarya. Da aka ce shi ne ya ganta da kansa ya ce yana so, bai mata magana ba ne saboda ya ga akan hanya take. To dai ga ango yana nuna mata halin da ta tabbatar na rashin so ne. ‘Yan uwanta kuwa sai zaga cikin gidan suke yi suna saka albarka tare da yi wa ‘yar uwarsu fatan zama dindindin mutuka raba. Hajiya Mama tana ganin sun kammala gidan amarya za su zauna ta ce, "Ai ba zama za ku yi ba, ku taso mu je ku ci abinci ku sha ruwa. Sannan an jima akwai ƙawaye na da za su zo, duk sai ku gaggaisa da su. Kun ga ko ɓangaren uwar gidan ma ai ba ku shiga ba." Cikin jin daɗin karamcin Hajiya Mama suka bi bayanta. Suna shiga ɓangaren Mahawish suka sau baki. Masha Allah, ko ina fes fes, waje na ƙyalli kamar a nan ne sashen amaryar. Mahaifin amarya ma ya yi ƙoƙarin sa mata kaya sosai, amma gaskiya na Mahawish ya fi kyau da tsada. ‘Yan mata suka gani kyawawa guda biyar suna ta yi musu fara'a, ga ruwan sha da lemuka sun kawo musu. Cikin ladabi da girmamawa suke gaggaishe su. Bakin ƙofar ɗakin Mahawish suka bi da kallo don ganin wa ke tahowa, saboda ƙamshi da ƙarar kayan adon da ta sanya a jikinta. Ɗauke da luɗufi ta taho, yana ta kukan shagwaɓa a hannunta. Tana ganin su ta saki murmushi tare da samun waje ta zauna. Gaisawa suka fara yi da matar. Yaron na ganin Hajiya Mama ya bi ta da kallon sani. Hajiya Mama kuwa sai wasa take masa tana kiransa amma ya ƙi zuwa. To jama'a, ga uwar gida nan fa sarautar mata. Ita ce matar yaro na ɗin, sunanta Mashawi. Yanayin yadda Hajiya Mama ke fara'a da raha ya ba wa su Mahawish mamaki, amma ba su nuna ba. Sai Khalisat ce ta yi murmushi ta ce, "Hajiya Mama, Mahawish dai ba Mashawi ba ko?" Ke kun ji da shi dai, ni wannan sunan ba iya faɗarsa na yi ba. Na rasa me yasa ba a zaɓi suna kamar Bilkisu, Aisha ko Maryam ba, sai aka zauna aka yi wani ƙaƙale. Dangin amarya dariya suka yi don sun ɗauka duk raharta ne, su kuwa su Mahawish ɗin sun san hali dama. Gwaggon amarya ce ta ce, "Allah sarki, ashe ma ba babba bace sosai, ai na yi zaton ma ta girmi Sumayya, amma da alama Sumayya ta girme ta. To Ubangiji ya ba ku zaman lafiya, ya kare ku daga dukkan fitina. Sharrin shaiɗanin aljanu da shaiɗanin mutane Allah ya muku tsari da shi. Allah ya kawar da masu ziga da munafukai a tsakaninku. Allah ya haɗa hankulanku ya ba shi ikon yin adalci a tsakaninku. Allah ya hore masa abin da zai riƙe ku, amin." Mahawish ta ji daɗin addu'ar sosai, sai amin take faɗi. Hajiya Mama jin addu'ar ta yi kamar da biyu ake yin ta, don haka ta tsuke bakinta ta yi gum, a ran ta faɗi take, ko amin ɗin ba zan ce ba. In ma dan ni kuke yin ta to ba karɓuwa za ta yi ba, sai Mashawi ta bar gidan nan dole. Ai ina da labarin ‘yar taku, duk inda ta je sai ta fidda kishiya. Bayan nasiha da addu'o'i, Hajiya Mama ta ja su ɓangaren ta, a nan fa suka tarar da tagomashin kayan arziki, Zaituna da Insan da suka riga suka yi gaba, tunda suka dawo sun lodi kayan fulawa da aka yi irin su cincin, dubulan alkaki da kuma dambun nama, suka kai ɗaki suka ɓoye. Dangin amarya sun ga karamci sosai kuma sun yaba ƙwarai da gaske. Sun ci sun sha sun goge baki da kaji, sannan an kulle musu wanda za su yi guzuri. Da yammaci likis suka shirya tafiya. Sun shiga ɓangaren amarya ba su tadda ango ba, a zatansu ya ji kunya ne ya bar gidan. Sanye da mayafinta da suka kai ta da shi suka ganta a falo ta dasa TV a gaba tana kallo, amma hankalinta samsam baya wajen. Nasiha suka sake yi mata sannan suka yi mata sallama tana ta kuka suna faman lallashinta. Suka hau mota, driver zai mayar da su gida. Komawa ta yi ta zauna tana tunanin rayuwarta. Yau kuma gashi Allah ya kawo ta nan. Ko yaya za ta kasance a nan ɗin? Shin irin rayuwarta ta baya za ta yi? Ko ko wata sabuwar rayuwa Allah ya sa za ta yi a nan ɗin? Fatanta shi ne Allah ya sa baya ta tsaya a can baya, rayuwarta ta yanzu kuma ta kyautatu kamar yadda take mafarki. Ƙwanƙwasa ƙofa aka yi, ta miƙe don zuwa buɗewa. Mace ta gani kyakkyawa da ba za ta wuce Sara ƙanwarta mai bi mata ba, Saratu. Murmushi suka yi wa juna, sannan Mahawish ta shiga ciki ɗauke da abinci da abin sha a babban faranti. Ajiyewa ta yi sannan suka gaisa.
To amarya, ga wannan, dan na san dai in ana hidimar biki ba sosai mutum ke cin abinci ba. Dan Allah ki saki jikinki, kin ji? Ki ci ki ƙoshi. Dan Bahaushe na cewa dare da yawa. Murmushi Sumayya ta yi, sai da dimples ɗinta guda ɗaya da ke gefen dama ya lotsa, sannan ta ce, "Na gode sosai. Ni suna na Mahawish, ni ce matar angon naki. Allah ya ba mu zaman lafiya." Murmushi sosai Sumayya ta yi don ta kula Mahawish ɗin ta rasa ya za ta gabatar da kanta ne. Ta ce, "Na gode sosai, uwar gida sarautar mata. Allah ya ba mu zaman lafiya. To ni bari in koma dan na san angon naki na hanya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Sai gobe ɗanki zai zo ya gaishe ki." Godiya Sumayya ta yi wa Mahawish, sannan ta tura ƙofar ba tare ta rufe da makulli ba. Mahawish kuwa tana tafiya wani irin azababban kishi ya daki ƙirjinta. Wannan ce dama kishiyar tata, kyakkyawa kamar ba daga ƙauye take ba, da wannan za ta yi kishi? Lallai Hajiya Mama na sane ta aura wa Sa'id mace kamar Sumayya. Ta shirya korarta a gidan ne da gaske. Hawayen da ya zubo mata ta share, ta buɗe ƙofar ɓangaren ta ta shiga. Shiru ta ji, babu hayaniya. Tana gama cire takalmi ta ɗaga kai, suka yi ido huɗu da shi. Ji ta yi wani irin kuka na neman ƙwace mata. Sa'id kuwa ganin hawaye a idanunta ne ya sanya shi saurin isa gabanta. Yana duba fuskarta da ke kwaranyar da hawaye. "Baby na, menene ya faru? Me aka yi miki? Dan Allah ki daina kukan nan haka, kin ji? Ki yi min magana." "Ni babu abin da aka yi min. Ka je, amaryarka kyakkyawa na can tana jiran ka, sai da safe." "Oh, kishi kike yi?" Dan murmushi yayi sannan ya rungume ta ya ce, "Amaryar da ko ganin ta ban yi ba, sannan ke kin san ba macen da za ta wuce ki kyau a wajena. To menene na kiran wata kyakkyawa bayan kyau ya ƙare a kanki?" Ta ce, "Maza kenan, sarakan daɗin baki. Ni dai sake ni ka tafi kawai. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ina roƙonka ka tsai da adalci. Zan iya jure komai amma ban da wulaƙanci daga gare ka. Don ku maza ba ku wuce ta yin mace. An jima kaɗan zan ji ana 'I love you Sumayya na." Murguɗa baki ta yi ta ƙwace kanta ta zauna a kujera. Shi kuma durƙusawa ya yi a gabanta tare da kama hannunta ya sumbata. Sannan ya sumbaci goshinta ya ce, "Insha Allahu Mawish, za ki same ni miji mai adalci. Don Allah ki yi min murmushi mana." Yaƙe ta yi masa sannan ta kalle shi ta ce, "Waɗancan ledojin fa na menene?" Sosa ƙeyarsa ya yi ya ɗauko leda ɗaya ya miƙa mata ya ce, "Abubakar ne ya kawo, wai in baki ɗaya in kai wa amarya ɗaya." "Oh, kajin amarcin ne? To mun gode." Kawar da damuwarta ta yi saboda ta kula Sa'id ya damu matuƙa kuma yana jin nauyinta sosai. Ya damu sosai da ganin kukanta. Ba ta so ta ɓata masa wannan ranar, don haka ta karɓi ledar ta buɗe, ta yanki kazar ta hau ci. Zare idanu ta yi alamar santi sannan ta ce, "Ka ce Zulaiha na can tana cin daɗi. Ya Abubakar ya san inda ake sai da kaza mai daɗi." Ya ce, "Kawo in ji." Ɓoyewa ta yi ta maƙe kafaɗa ta ce, "Baka isa ka ci double ba, ga naku nan, kama hanya ka tafi, in ka matsu sai ka ci a can." Tura shi ta dinga yi da ledarsa har ta kai shi waje, yana fita ta saki ledar hannunta ta durƙusa a wajen tana ta faman kuka. Shikenan mijinta ya tafi kwana a ɗakin wata. Tunda take ba ta taɓa jin kishin Tasnim ba, yau kuwa ganin Sumayya ya ɗaga mata hankali. Mace ce baƙa kyakkyawa mai cikakken jiki, gaba da baya Allah ya hore mata, ga dogon gashi mai tsananin kyawu. Da sauri ta miƙe don jiyo takun tafiya zuwa falon da ta yi. Ƙannenta ne ganin yanayinta suka ja bakinsu suka yi shiru saboda ta ma yi ƙoƙari, don haka ba za su hana ta kokawa ba. Wasa da dariya ta hau yi musu, ta miƙa musu ledar da Sa'id ya bata ta wuce ɗakinta. Ango ko yana shiga ya tarar da amarya ta yi bacci a saman kujera. Sai a lokacin ne ma ya ga fuskarta da bata gama rufewa ba. Hannu ya saka ya ƙarasa buɗe fuskar ta. Masha Allah, shine abin da ya furta a hankali. Zama ya yi nesa da ita, a ransa yana addu'ar Allah ya sa halayyarta kyakkyawa ce. Bai tashe ta ba kuma bai daina kallon ta ba. Yana nan zaune ya harɗe hannuwansa a ƙirji yana ƙare mata kallo. A zatonsa zai ji tsananin tsanarta tunda bai taɓa jin yana son auren ba, amma sai ya samu kansa baya jin komai a kanta. Hasali ma yana jin daɗin kallon fuskar tata, baya so ya daina. Sumayya kuwa tun shigowarsa ta ji shi, kawai ta yi shiru ne don bata san da wanne ido za ta kalle shi ba. Kunya take ji sosai. Gani ta yi ba zai tashi ya bar wajen ba. Ga shaƙarƙarinta da hannunta da ta yi matashi da shi sun gaji. A hankali ta fara buɗe idanuwanta suka sauka a kan Sa'id, wanda ya saurin ɗauke idonsa a kanta. Ya hau laliban wayarsa. Murmushi ta yi ta miƙe za ta shiga ciki. Kallonta ya ƙara yi sosai, a zuciyarsa ya ce masha Allah, ita da Mahawish bai san wa ya fi wani cikar halitta ba. Yawu ya haɗiya sannan ya ce, "Ina za ki je kuma? Ga abinci na kawo miki." "Na ƙoshi, yayata wato Mahawish ta kawo min." Faɗin sunan Mahawish a bakin Sumayya ba ƙaramin farin ciki ya saukar masa ba. Mahawish baiwar Allah mutuniyar kirki, wato har ta kawo amarya abinci?
Allah ya miki albarka baby na. Abin da ya faɗa kenan a tunaninsa, a zuciyarsa ya faɗa, amma sarai Sumayya ta ji shi, sai ta yi kamar bata ji ba, don ta san ba da ita yake ba. Ƙarasa wucewa ɗaki ta yi, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka kamar ta saba da gidan, sannan ta yi brush, ta gyara gashin kanta, ta fito daga ɗakin ta shafa mai tare da fesa turaruka masu daɗin ƙamshi, sannan ta saka rigar baccinta mai kyau mai yalwa, sannan ta sanya hula, ta samu zindime mai hijabi ta sanya. Falo ta je ta tambaye shi gabas, ya nuna mata, ta yi masa godiya ta koma ɗaki. Sallar isha'i ta gabatar, sannan ta zauna tana addu'a. Sa'id ne ya buɗe ƙofar ya shigo. Ya ce, "Sallah kike yi? Ai da kin mun magana sai mu yi tare, ni ma ban yi ba." Ta ce, "Ayya, ai ban sani ba. Ya alwala sai in bi ka ka samu ladan jam'in." Murmushi ya yi mata sannan ya ce, "Babu komai, bari in yi sallar sai mu yi nafila kawai." Alwala ya shiga ya yi, sannan ya dawo ya yi sallah. Yana idarwa ya mata nuni da su yi nafila. Raka'a biyu ya ja su, sannan ya dafa kanta. Ya yi mata addu'ar da Musulunci ya tanadar a yi wa amare. Yana gamawa ya miƙe ya koma falo ya kai mata ledar da ya kawo. Fahimta ta yi wataƙila yana jin yunwa, don haka ta tafi kicin ta ɗauko ragowar abincin da Mahawish ta kai mata. Ta gyara shi a plate mai kyau, ta ɗauki lemo da ta ga an zuba a firij wanda bata san wane ne ya zuba ba. Tana kaiwa ta buɗe ledar da ya kai, ta zuba naman a wani plate ɗin ta ajiye masa a gabansa, sannan ta hau gado. "Bismillah, ni na ƙoshi, uwar gida ta ce in saki jikina in ci abinci, don haka a ƙoshe nake, alhamdulillah." Idan Sumayya na yi masa maganar Mahawish sai ya ji wani irin daɗi na ratsa shi, sai ya manta ya ma aka yi auren su ya haɗu da Sumayya, don da alama ita ma tana ƙaunar Mahawish ɗin. Ba ɓata lokaci ya hau cin abincin nan, limshe idanu ya yi, tabbas wannan girkin Mahawish ne, da hannunta ta girka shi. "Barakallahu fiki baby na." Sumayya da ƙarfi ta amsa da cewar, "Amin, lallai kana ji da bebin nan taka, tana shan albarka." Kunyar Sumayya ce ta kama Sa'id sai ya ce, "Ai har da ke ma Allah ya muku albarka, dan da kin cinye da ban samu ragowar ba." Murmushi kawai Sumayya ta yi, a ranta tana ayyana abubuwa da dama. Sa'id na kammalawa ta miƙe ta kwashe kwanukan ta kai kicin, ta so ta wanke su amma ta gaji, bacci take so ta yi. Kwashe dattin ciki ta yi, ta zuba musu ruwa, ta yi tafiyarta ta bar su a wajen. Tana shiga ɗakin ta ta ga babu Sa'id. Daga kafaɗinta ta yi ta kashe wuta ta haye gado, ta yi addu'ar bacci ta shafa ta yi kwanciyarta tare da buga hamma. Sa'id kuwa shiga ɗakinsa ya yi, ya yi wanka, ya yi shirin bacci. Ya so ya kwanta a ɗakinsa sai ya ga rashin dacewar haka. Bai kamata ya bar ta a daren farko ta kwana ita kaɗai ba. Hajiya Mama ta sanar da shi bazawara ce, don haka ya san ta san komai. Mahawish yake gilmawa a idanuwansa har ya isa ɗakin. Buɗe ƙofar yayi ya ga duhu dindin. Haskawa ya yi da wayarsa. Wani numfashi ya ja mai ƙarfi ganin yadda Sumayya ta kwanta. A hankali ya nemi makashin fitilar wayarsa ya kashe ya haye gadon shi ma. Tun da asuba da Sa'id ya tashi ya yi wanka ya fita sallah bai sake komawa gidan ba. Yana masallaci yana ibada har gari ya yi haske. Abubuwan da suka faru ne a jiya ke dawo masa, ga kuma wani irin tsoro da yake ji kar ya saki jiki da Sumayya ta zama kamar Tasnim ko ma ta fita mugun hali. Kai ina, ba zai taɓa wannan gangancin ba. Mace ce dai Allah ya bashi ta nuna wasa a cikin ruwan sanyi, amma ba zai yi gangancin sanya soyayyarta a cikin ransa ba, har sai ya san wace ce ita. Mawish ɗinsa kaɗai ta ishe shi a yanzu. A iya sanin Sa'id ya san bayan da za a yi Hajiya Mama ta zaɓa masa mace kamar Sumayya ba tare da wata manufa ba a bayan hakan. Domin tun da Allah ya azurta shi ya san ba ta masa abu sai idan tana da wata manufa a kai. Hannayensa ya ɗaga sama tare da rintse idanuwansa, yana jin wani irin baƙon al'amari a tattare da shi wanda shi kansa ba zai iya cewa ga abin da yake ji ba. Ya ce, "Ya Allah, ka sauya dukkan wani mummunan abu a rayuwarmu ni da iyalina ya zama alkhairi. Ya Allah, ka ninninka alkhairi a rayuwarmu, ka yi wa rayuwarmu albarka. Allah, duka abin da zai dame mu ka kawar da shi. Allah, ka sanya mu kasance alkhairi a rayuwar dukkan wanda muke tare da shi. Ya Allah, ka cire min tsoron da ke cikin zuciyata, ka maye min gurbinsa da aminci." Ya yi wasu addu'o'in masu yawa kafin ya tashi ya tafi gida. Sashen Mahawish ya fara zuwa ya tarar da ita da ƙannanta suna karyawa ana ta hira. Gaba ɗaya ta mai da hankalinta wajen hira. Lallai zuwansu ba ƙaramin kewa ya ɗebe mata ba. Zuwansu ya taimake shi kuma ya taimake ta. Cikin fara'a ya ƙarasa shiga, tana ganin sa ta ji wani abu mai zafi ya daki zuciyarta. Da ganin annurin da ke fuskarsa, lallai jiya bai kwan cikin baƙin ciki ba, bai kwana yana kewarta ba. Da sauri ta fara kiran sunan Allah, sannan ta shimfiɗa murmushi a fuskarta tare da miƙewa zuwa gabansa. "Barka da safiya ango, da fatan kun tashi lafiya kai da amarya. Allah ya dawwamar da farin cikin nan da na gani a fuskarka, amin." Murmushi kawai yayi, don kuwa kunyarta ba za ta bari yayi magana ba. Ya kasa haɗa idanu da ita.
Sai kewaye wa haɗa idanunta yake yi. Luɗufi ne ya tafi da gudu ya je wajensa. Ai kuwa ya ɗaga shi sama yana masa wasa. Yaron na ta bashi labari yana amsa masa. Baby, bari mu je mu gaishe da Sajiya mama ko? Okay, sai kun dawo. Da kun dawo don Allah ka dawo da shi nan ku je ku karya. Kar ka kai shi ya damu amarya, tana buƙatar hutu sosai. Kasa amsa mata yayi. Shi kwata-kwata baya so yayi zancen amaryar da Mahawish, sai ya dinga jin nauyinta. Abincin da Mahawish bata iya ƙarasa ci ba kenan. Tabbas mijinta yana cikin farin ciki, dama haka kishi yake, dama zafi ne da shi kamar zafin wuta. Anya zafinsa bai wuce wuta ba ma. Tunawa da ta yi da addu'a, nan da nan ta hau addu'a tana tasbihi ga Allah. A hankali ta fara jin sauƙi a zuciyarta, kwanciyar hankali na zuwar mata. Luɗufi kuwa suna fitowa daga sashen Hajiya Mama da baban nasa, ya ce zai koma wajen mamansa. Sa'id kuma ya so ya kai shi wajen Sumayya ta ga ɗan nasa. Yaron nan kamar ya san Mahawish ta hana a kai shi, Fafur ya ƙi amincewa, sai ma ya fara kuka wai za shi wajen maman shi. Haka Sa'id ya maida shi, ya gode wa Allah da bai tar da Mahawish a falo ba. Ajiye shi kawai yayi ya tafi wajen Sumayya amarya. Ta sha gayanta da riga da skirt sun amshi jikinta sosai. Ta yafa mayafi kalar kayanta. Ta jera abincin da Mahawish ta aika mata. Ga ƙamshin turaren wuta da ta kunna, ga ƙamshin abincin da ta jera. Sa'id na shiga ta miƙe tsaye, ta yi masa sannu da zuwa kanta a ƙasa saboda kunyarsa take ji sosai. Shi ɗin ma kau da kai ya yi, don kuwa shi ma kunyarta yake ji. Haka kawai daga kai masa mace ko ganinta bai yi ba ya hau kwana da ita. Lallai maganar Mahawish gaskiya ce, namiji baya wuce tayin mace. Yana tsaka da tunani ya ji tana gaishe shi, amsawa ya yi tare da zama a kujera yana ƙoƙarin ɗaukar remote. Bismillah, ga abinci uwar gida ta kawo. Murmushi ya yi ajiye remote ɗin, sannan ya koma ƙasa inda ta shimfiɗa musu kafet ta jera abincin. Zuba musu chips ɗin ta yi wanda ya ji kayan lambu da nama, sai soyayyen ƙwai da ya sha kayan haɗi. Ta haɗa musu tea ta yi masa bismillah. Ɗazu Hajiya Mama da su anti sun shigo. Na so in ka dawo in je in gaishe su amma sun riga ni zuwa. Ta tuna da maganganun da suka yi mata akan Mahawish, duk da ba su fito fili sun ce ga laifin Mahawish ba, amma da alama akwai wata a ƙasa, sai dai ba za ta faɗa masa ba. Za ta jira ta ji shin me ke faruwa. Kallon abincin take ta yi kamar ta ci, kamar kar ta ci, ta rasa wanne za ta yi. Sa'id ne ya miƙa hannu ya fara ɗiba ya kai bakinsa. Yanda ya lumshe idanu ta tabbatar abincin ya yi daɗi, kamar yanda ya yi kyau a ido. Cikin sanyin jiki ta ɗiba ta kai bakinta. Tana sawa a baki ta ji wani irin daɗi har sai da ta sosa kunnenta. Murmushi Sa'id ya yi sannan ya ce, "Ke ma kin fara sosa kunne ko? Ai baby na ba ƙaramar good shape ba ce, da fatan za ku haɗa kanku in dinga samun abinci mai daɗi kullum." Insha Allah baka da matsala. Ni gaskiya ban san irin abincin nan na gayu ba, amma dai na iya na gargajiya sosai da sosai. Masha Allah, har kin sa na ji ina son na fara cin abincin. Murmushi ta yi sannan ta ce, Insha Allahu ai kamar yau ne ko? A hirar da suke ta yi da junansu take karantar zaman da yake yi da matarsa. Ta karanci abubuwa da dama, ta sa a ma'ajiyar bayananta. Shi ma ya fuskanci abubuwa da dama tattare da ita, wanda yake fatan Allah ya sa ba yaudara ba ne. Fatansa Allah ya sa haka halinta yake ciki da waje. Ko da baya son ta, zai iya zama da ita da girmamawa. Ita mace mai faɗin iyakar gaskiyarta ba ɓoye-ɓoye, sannan mace ce mai tsananin lura da saurin fahimtar abu. Mace ce mai son koyon abu ko menene in dai zai amfane ta, sannan mace ce mai haƙuri da juriya. Kwanan amarya 6 ba tare ta je ta gaida Hajiya Mama ba. Su ma kuma tunda suka yi zuwa uku suna yaɗa manufar rusa tsakanin Mahawish da Sumayya tun kan wata alaƙa ta ƙullu. Ba su sake zuwa ba. Su Zaituna duk sun damu da rashin zuwan Sumayyan wajensu, sai maganar suke wa Hajiya Mama. Ƙarshe ta katse su da faɗin, in banda abunku ba yanzu ne za ta ƙulla alaƙa da shi ba, ko fa juna ba su taɓa gani ba. Tunda kuka ji shiru aikinta na kyau, ko kun ji ƙorafinsa ne, ba nan nan zai zo gaisuwa ba ya dinga wani sinne kai wai shi munafiki, da ba fushi yake na masa auren dole ba, to nan gaba kaɗan zai shiga hannunta, ai ta ɗauko hanya. Yarinyar nan fa ba kalan labarinta da ban ji ba, shu'uma ce. Duk gidan da ta je sai ta mallake uwar miji ta gama da ɗan, sai ta hana su ganin kowa a gabansu, sai ta fitar da matar gida ta zauna da miji ita kaɗai. To menene burin mu dama? Ai ta mallake shi ta sa ya kori waccan yarinyar da kansa. Mu kuma daga baya tana gama aikinta sai mu yi gaba da ita. Waye damu da wata gaisuwarta? Idan ta so ma har ta gama aikin korar mashawi ɗin kar mu haɗu da ita. Ni ba ƙaunar ganin ta ma nake yi ba ato. Amma Hajiya Mama, ni fa jikina bai bani za ta aikata abin da kike so ba. Duba da yadda take mana wani kallo idan muna maganar Mahawish ko kuma zaman kishi.
Ke kar ki ɓata rai, ubanki zan ci wallahi, shegiyar yarinya mai mugun fata. An faɗa miki zan kashe uban kuɗin nan ne da lokaci na a banza? Dukkan abin da nake yi a tsare yake fa. Ba wani zaman aure da za ta yi fa. Aurenta nawa kika sani kafin wannan? Jin waɗannan abubuwan da Hajiya Mama ta faɗa sai ya kwantarwa da Isan hankali, amma Zaituna ba su gama shigarta ba, da ita da su duka makirai ne. Sun kasa fidda Mahawish da duk wani tarkon makirci da sihiri, to ita Sumayya da mai tafi su da za ta iya fitar da Mahawish ɗin. A ranar da Sa'id ya koma sashen Mahawish ne amarya ta shirya cikin riga da zani, ta nufi ɓangaren Hajiya Mama. Bayan sun gaisa ne suka fara yi mata maganganun da suka sanya ta bin su da kallo. Dan gaba ɗaya maganganun su mamaki suke bata. Hajiya Mama ce ta gyara zama ta ce, "Kina ji na ko? Kin ga dai ni da iyayenki mun zama ɗaya. Ita matar baffan naki Balki ita ce ƙawata, tun muna yara tare muka yi wasa. Kin ga kuwa ba zan so abin da zai cutar da ke ba. Na so na ƙyale ki ki gano halin matar can da kanki, amma na kasa. In na yi haka ban riƙe amanar da na ɗauko da kyau ba. Ki yi matuƙar taka tsantsan da matar can, baƙar muguwa ce. Ba za ki taɓa gane halayenta munana ba a nan kusa, saboda wayo gare ta. Kin ganta yarinya ko? To abin da ta sani ke baki san shi ba. Ta mallake min yaro daidai da tsinke in zai yi min sai ta amince. Idan baki hanzarta mallake shi a hannunki ba, to tabbas ke ma ba za ki jima ba za ta yi waje da ke. Ki yi haƙuri, tun kafin auren ku ban sanar da ke ba, saboda ina so ki shigo gidan nan ki kwato min yaro na daga uƙubar da yake ciki a hannun yarinyar can. Kukan munafurci ta fashe da shi. Su Zaituna suka sanya fuskar jimami a lamarin. Mamaki ne fal cikin Sumayya, ashe Mahawish dama haka take? Ashe su mu muka samce macijin sarika noke? Duk fara'ar da take mata dama ƙarya ne, ashe so take yi ta samu dama ta cutar da ita? Lallai kuwa bata san wace ce Sumayya ba. Tabbas Hajiya Mama sun yi nasarar dasa mata zargin Mahawish. Sumayya ta ƙudurta sanya wa Mahawish idanu ƙwarai, ba za ta taɓa bari ta cutar da ita ba. Ta gaji da ɗaukan wulaƙanci a gidan aure. Wannan karan za a yi ba ta kashi tsakaninta da dukkan wanda yake shirin dakushe mata farin cikin rayuwar aurenta, ko da kuwa mijin ne da kansa. Dukkan wasu bayanai da suke ta yi ma ta daina sauraron su. Tana can tana tunani akan abubuwan da suke faɗa mata. Tsulum suka ga ta miƙe tare da yi musu sallama. Takalminta ta sanya ta bar sashen. Tana fita suka sanya dariya tare da faɗin, "Hajiya Mama, da alama haƙonmu zai cimma ruwa. Na faɗa muku ai, dan ma ba ku san wace ce ita ba. Kun ga wani tabo a kumatun Kandan ɗako? Kamar billan Ibran kogi. To ba bille ba ne, wani wawan yanka yarinyar can ta kafta wa Kandan tun tana ƙarama. Yaran unguwa kuwa idan ta damƙi yaro ya yi mata laifi sai dai uwarsa ta ƙwace shi da ban haƙuri. Bala'in yarinyar can ba kalar wanda ban samu ba. Ku bar ganin ta haka. In Allah ya bata nasara ta kama waccan mai zubin gwandar, dukan fashin kabewa za ta yi mata. Ko caji ofis aka kai ta ni zan yi belinta." To sai me? Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.